Mutanen jihar Kaduna za su san wai mana samun Rufa'i, wani bashi ne gwamnatin ka ta ciyo ne ake ta magana akan sa har zuwa yanzu?
To, na farko dai, ko lokacin da aka zaɓe mu, jihar Kaduna ita ce na biyu wurin yawan bashi daga ƙasar waje a Najeriya.
Tun kafin ma ka hau?
Tun kafin mu hau. Lagos ita ce na farko, sai jihar Kaduna. Kuma a yau har yanzu Lagos ita ce na farko, sai jihar Kaduna. Hakika mun ci bashi, amma ba mu ka fara ci ba. Mun zo mun samu gwamnatocin baya sun ci bashi na wurin dalan Amerika wurin miliyan 280 da 'yan kai. Ina aka kai kuɗin? Me aka yi da shi? Mu dai ba mu gani ba. Cikin bashin nan, kuɗin kawai da muka tayar ba a kashe ba shine kuɗin ruwan Zaria, wanda muka ɗauka muka tabbatar an gama kuma akwai ruwan. Kuɗin nan bai tafi Dubai ba, bai tafi Ingila ya sai gida ba. Akwai ruwa a Zaria. Ana nan ana extending ruwan nan zuwa Giwa da Soba, su ma za su samu ruwa daga River Galma na Zaria. Saboda haka ba mu ka fara cin bashi ba. In har kana da babban aiki wanda kuɗin shiganka ba zai iya yi maka aikin cikin lokacin da kake so ba, daidai ne ka ci bashi. Ba wani abu da yake lahani game da cin bashi in ka san abin da za ka yi da shi zai kawo abin da za a biya bashin. Babban laifi shine ka ci bashi ka yi amfani da shi wurin sayan shinkafa da wake wanda mutane za su ci su je bayan gida su baza da shi. Amma in ka sai cika bashi wanda zai yi infrastructure, wanda zai kawo wanda za su kawo jarinsu, zai kawo haraji, za ka biya bashin cikin sauƙi. Abin da muka yi kenan. Kuma mu ai lokacin da gwamnatinmu ta zo, kuɗin mai, Malam Dahiru, ya faɗi ƙasa zuwa dala 26 kowane gangan mai. Babu kuɗin. Kuɗin shiga da muka shigo gwamnati ba a tara abin da ya kai naira biliyan 1 a wata. Yaya za mu yi wannan ayyuka? Ga makarantu muke so mu gyara, ga asibitoci, ga hanyoyi, ga abubuwa da an yi shekara da shekaru ba a yi ba, ga pension ma na da gratuity na naira biliyan 15 da aka bar mana, ga bashi na 'yan kwangila naira biliyan 23 suka bar mana. Me yasa suka bar bashin nan? Domin a lokacinsu gangan mai sai da ya kai dala 100. Saboda haka suna da kuɗi. Kuɗin da Makarfi ya samu a shekaran shi 4 na ƙarshe ya ninka kuɗin da mu muka samu a shekara 8 ɗinmu sau huɗu ko biyar. Mun ci bashi, amma duk wanda ya shigo Kaduna ya san an amfani da kuɗin. Science secondary schools guda shida sababbi muka gina, science secondary schools guda shida. Me yasa kuma duk da irin wannan kuɗin suka je suka ci bashin? Ai sun ci bashin, me suka yi da shi? Su gaya mana me suka yi da nasu bashin. Mu ko duk abin da muka karɓa za ka gan shi a ƙasa. Mun ci bashi, gaskiya ne, amma abubuwan da muka yi zai biya bashin ba tare da mutane sun damu ba nan gaba. Na ɗaya kenan. Na biyu, kowane wata ana karɓar naira miliyan 900 zuwa biliyan 1 kuɗin shiga da muka shigo shugabancin nan. Yanzu fa kowane wata ana samun naira biliyan 4 zuwa biliyan 5 kowane wata. Mun ba mu ƙara haraji ba. Sun ce wai muna haraji. Wa muka ƙara ma haraji? Ba mu ƙara haraji ba, mu sata kawai muka rage, muka hana sata. To, duk waɗannan abubuwa mun yi shiru, domin mu a ganin mu in aka ce an gama zaɓe ka zama shugaban kowa. Saboda ka ce kana nuna wannan ko wannan yayi kaza, ɓata lokaci ne. Kai aikin da ke gabanka mutane su gani. Abin da muka yi kenan. Saboda haka mun ci bashi, amma ga aikin. In kuma ka ce a'a, aikin ya kamata biya ka, sai ka zo ka gaya min. Ni quantity surveyor ne, na san kuɗin aikin ai. Ka zo ka nuna mana inda aka yi irin wannan aiki da irin kuɗin da muka kashe. Ka zo ka nuna mana ko ina a Najeriya. Kuma a je a tambayi 'yan kwangilanmu, shin 'yan kwangilanmu in aka ba su kwangila suna zuwa su samu gwamnati ce za su ba shi, me ake cewa, ihsani?
Na goro.
'Yan kwangilanmu yawanci ba wanda ya taɓa gani na, ban ma san su ba. Domin ni ba gwamna bane mai bada kwangila. Kwamishinoninmu da sauran mutane ke bada kwangila. Kuma ba mu cewa a ba mu 10%. Ba haka muke ba, ba mu kenan ba. Domin muna tsoron ran da za mu tsaya gaban Allah mu yi bayanin me muka yi. Ba dama ka kalli Allah ka ce mishi ka karɓi 10%. Ba ma son haka, ba ma yin haka. Amma su abin da suka saba kenan, ba ma 10% suke karɓa ba. Wani lokaci 90% ake karɓa. Akwai hanyar nan da muka gina ta Waf Road, muka yi dualizing ɗinta. An ba da aikin. An biya wani naira miliyan 534 ya yi aikin.
An fitar da kuɗin?
An fidda kuɗin. An yi aikin, mu muka yi. Wanda aka ba kuɗin ya mutu. Da muna so da mun bi shi tun da ran shi. Ka ce ba ruwanmu, ya wuce. Wanda ya bayar daban, wanda ya ci haramun daban. Mun bar su da Allah. Bari mu yi aikin. To duk wayannan abubuwa mun sani, ba ma magana ne. Domin ba shine gwamnati ba, ba shine shugabanci ba. Amma duk wanda ya yada girman shi yana ƙananan maganganu, wallahi za mu tona mishi asiri. Kuma za mu taka mai birki. Duk wanda ya ce kule, Nasiru El-Rufai zai ce mishi cas. Kuma su yi hankali. An cuci al'umma, an damfare su, an yaudare su. Amma mun wuce nan. Mu shugabanci tsakaninmu da Allah muke yi. Amma ba za mu yadda wai don mun yi shiru mayaudara, 'yan damfara, ɓarayi zo suna irin wannan maganganu mu basu ba. Wallahi su yi hankali, su yi tsit kafin zaɓen nan.